To tabbas sai an sace maka Pi Network ɗinka. Kwarai, tabbas sai an sace maka Pi Network ɗinka idan dai ka yi wa'annan. Mummunan satan da ake yi wa wanda suka yi mining ɗin Pi Network ya ɓaci. Ya kai ga duk inda ka shiga a social media, dan Allah ta ya zan kare Pi Network ɗina kar a sace, ta ya wannan abun yana ta yawo. So muddin kai ma idan ka yi wa'annan abubuwan da zan lissafa a cikin wannan bidiyo ɗin, to tabbas sai an sace maka Pi Network ɗinka. Kwarai, tabbas sai an sace maka Pi Network ɗinka idan dai ka yi wa'annan abubuwan da zan lissafa a cikin wannan bidiyo ɗin. So amma kafin mu kai ga lissafa wa'annan abubuwan a cikin wannan bidiyo ɗin, abin da yasa ake sace Pi Network, sannan kuma da yadda zaka kare ka ko da ka yi wannan abin zaka kare kanka ba za a sace maka wannan Pi Network ba. So muna so a yi sharing ɗin wannan bidiyo, so a daure a yi sharing ɗin wannan bidiyo ɗin ko da baka yi participating a mining ɗin Pi Network ba. Na san wani ɗan uwanka ko abokinka ya yi participating a mining ɗin Pi Network, ka yi sharing ɗin wannan bidiyo ɗin saboda ya kalla ya kiyaye, saboda kar a sace masa Pi Network ɗinsa, saboda a yanzu Pi gaskiya abu ne mai da daraja. Na gode. Abu na farko da yasa ake sace wa mutane Pi Network shine zaka ga su da yawan mutane sun ɗauko passphrase ɗinsu sun saka a tallace-tallace. Talla alal misali a Pi Network akwai wani talla da suke sakawa, zaka ga an saka maka ka shiga zaka yi claiming ɗin Pi Network guda 314. So idan ka shiga za su ce ka sa passphrase naka. To muddin ka sa passphrase ɗin nan ba 'yan Pi Network ba ne suka tambaye ka, scammers ne masu phishing. So daga nan kuma ana da zaran an tura maka Pi Network ɗinka zuwa cikin wallet ɗinka za su sace shi kut, community ɗaya ba zai ba. Sannan kuma da ire-iren waɗannan abubuwan da yawa su suke sawa a sace Pi Network ɗinka. Muddin ka share ɗin passphrase ɗinka ko da public ne ko da a website ne ko kuma ka posting ɗin passphrase naka, so dole sai an sace maka Pi Network ɗinka. To yaya za ka kare kanka idan ka yi wannan abubuwan kafin a yi ma transferring Pi Network ɗinka zuwa cikin wallet ɗinka? Yadda za ka kare kanka, hanya da za ka bi ka kare kanka shine, so amma kafin nan idan baka yi subscribing a wannan channel ɗin ba, ka daure ka yi subscribing wannan bidiyo ɗin, sannan ka yi following a Facebook ne, a TikTok ne ma ka yi kallon bidiyo ɗin ka yi following. Mun gode. So abin da za ka yi shine step 1, za ka yi ga cikin Pi Network ɗinka ne, wato Pi mining network ɗinka. Idan ka shiga za ka ga inda aka saka mainnet. To sai ka shiga inda aka saka mainnet. Bayan ka shiga cikin mainnet sai ka shiga mainnet checklist. Bayan ka shiga mainnet checklist, to za ka zo ka inda aka saka step 3. Inda aka saka step 3 nan za ka danna wannan gurin, sai ka ji zai nuna maka, zai ce maka kai creating in new wallet. Sai kai creating in new wallet. Bayan ka creating in new wallet sai ka ajiye passphrase naka a guri mai kyau. So sai ka ɗauko ko kuma kai copying passphrase naka a clipboard, ka je ka ajiye shi dai a guri mai kyau ko save ko ka rubuta ma a paper in zai yiwu. So bayan ka yi wannan sai ka zo ka step 6. Bayan ka zo ka step 6 sai ka zo ka danna clicking, sai ka shigar da wannan passphrase naka don saboda ka yi signing acknowledgement. Bayan ka yi signing acknowledgement shi kenan, kaga kenan passphrase ɗin da ka ba da da farko yanzu ba shi ne ba, balle a sace maka. Su kuma Pi Network idan suka tayi tura maka Pi ɗinka za su tura ni cikin sabon wallet da kai creating ba wancan tsofon ba. Kaga kenan ka tsira daga harkar scammers ɗin nan, balle ma su sace maka Pi Network ɗinka. Idan ka ji daɗin wannan bidiyo ɗin ka daure kai sharing, kai like, sannan kai subscribe idan baka yi subscribe ba. Na gode, ni ne naku G Adam. Thank you.